Yau ake rufe yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya. Ƙarfe 12 na daren yau Alhamis 23 ga watan Fabrairun shekarar 2023 za a rufe yaƙin neman zaɓen 'yan takarar shugabancin ƙasa da kuma na majalisar tarayya da za a gudanar a ranar Asabar. Dokar Najeriya ta haramta yin duk wani nau'i na yaƙin neman zaɓe ko tallata wani ɗan takara a cikin sa'o'i 24 kafin zaɓe. A yayin rubuta wannan saƙon, kusan awa 24 da ya rage da ɗaukacin jam'iyyu da 'yan takara su yi duk abin da za su yi kafin lokacin ya cika su kuma rufe yaƙin neman zaɓen su, sannan a fafata a akwatunan zaɓe a ranar Asabar. Jam'iyyu 18 ne da ke zawarcin kujerar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta INEC ta bayyana cewa za a gudanar da zaɓen ne a mazaɓu 1491 da ke ƙananan hukumomi 774, wanda ke da jimillar rumfunan zaɓe 176,846. 'Yan Najeriya ne da za su yi alƙalanci a zaɓen mai mutane miliyan 95 da suka yi katin zaɓe, wanda akasarinsu matasa ne masu shekara 18 zuwa 35. Ko da yake kawo yanzu babu wani alƙaluma na adadin wanda suka karɓi katin zaɓen nasu. Jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar tun daga shekarar 2015 na neman ci gaba da jan ragamar ƙasar a ƙarin shekara 4, a yayin da babban jam'iyyar adawa ta PDP, wanda ta mulki ƙasar tsawon shekara 16 bayan dawowar tsarin mulkin demokuraɗiyya tun daga 1999 zuwa shekarar 2015, na neman sake dawowa. Bugu da ƙari, zaɓen da na bana ya zo da sabon abu, inda ake da ƙananan jam'iyyu wanda suka haɗa da Labour Party da kuma NNPP da kuma samun magoya baya a wannan karan, a yayin da APC da PDP suka tsayar da dattawa wanda suka haura shekara 70. Labour Party da NNPP kuma na bugun ƙirji kan kasancewar 'yan takararsu masu jini a jika da suka bar kyakkyawan tarihi a muƙaman da suka riƙe a baya. Batun shekarun 'yan takarar da ya daɗe yana tayar da ƙura a zaɓukan Najeriya, inda gabanin zaɓen 2019 gwamnatin tarayya ta yi dokar rage yawan shekarun tsayawa takara domin a dama da matasa a ƙasar. APC ta tsayar da tsohon gwamnan jihar Lagos wanda ya mulki a 1999 zuwa 2007 kuma uban jam'iyyar na ƙasa, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. A yayin da PDP ta tsayar da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar wanda suka yi mulki a 1999 zuwa 2007. Karo na biyar kenan Atiku Abubakar na neman shugabancin ƙasa, a yayin da Tinubu kuma ke tutiyar cewa shi ya fi dacewa da ya gaji shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Ɗan takarar Labour Party Peter Obi shine tsohon gwamnan Anambra kuma shine tsohon abokin takara Atiku Abubakar a shekarar 2019 wanda Buhari ya nasara a zaɓen. A nasa ɓangaren yana takama da matasa, kasancewarsa mai ƙarancin shekaru a cikin manyan 'yan takara. Haka zalika ɗan takarar jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana takama da kasancewa mai jini a jika, yana kuma bugun gaba da irin ayyukan da ya a Kano a lokacin da yake gwamna a jihar da kuma ministan tsaro da ya a Najeriya. Yana kuma takama da farin jininsa, inda a shekarar 2015 ya zama na biyu a zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasa na APC wanda Buhari ya lashe zaɓen. Zaɓen na zuwa ne dai a lokacin da Najeriya ke fama da matsalar tattalin arziki bayan da gwamnatin APC ta yi sauyin takardun kuɗi na naira 200 da 500 da kuma 1000. Sauran abubuwan da ke ciwa ƙasar tuwo a ƙwarya sun haɗa da sha'anin tsaro, tsadar man fetur da kuma rashin ingantattun ababen more rayuwa da suka haɗa da ɓangaren ilimi, lafiya, sufuri da kuma uwa uba wutar lantarki.